Sirrin mallaka mai zafi, sirrin mallaka ne wannan ƙada'an sadidan. Eh, in kana son ka mallaki wani ko kina so ki mallaki wani, ta iya yiwuwa kana so ka mallaki wani ubangidanka, wani maigidanka ne kana so ka mallake shi ya jawo ka a jikinsa, ya zamana ko me zai yi sai ya yi shawara da kai, duk inda zai je ya je tare da kai. Ko wani mahaifinka ne ko ƙaninsa ko wansa ko kuma wani maigidanka, ko kina so ki mallaki mijinki ko saurayinki ko bazawarinki ko wani mutum daban, in dai mallaka ce ƙada'an mallaka, to wannan sirri ne mai zafi na gaske in sha Allahu. Kuma wannan sirrin kowa zai iya amfani da shi, mata da maza kowa zai iya amfani da wannan sirrin mai albarka in sha Allahu. Akwai waɗanda suke yin asiri na mallaka bayan wata ko shekara sai ya karye. To wannan sirrin bai da makari. Makarin shi ɗaya shine a ce ko kai ko wanda ka mallaka wani daga ciki baya da rai. Amma muddin kana da rai, wanda ka mallaka shi ma yana da rai, to wannan sirrin bai da makari in sha Allahu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu kan bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen Guinea, Faransa, duka muna godiya sosai sosai da ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To kamar da muka saba zuwa da manya gingima gingima kuma shahararrun asirai, yau ma muna ɗauke da wani mashahurin sirri na mallaka. Wannan mallaka ne ko kina da saurayi yana taimaki wasa da hankali, ko kina da bazawari yana taimaki wasa da hankali, ko kuma mijinki kin rasa yadda zaki da shi, kin mai biyayyar amma abin ya ci tura, to ki daure domin akwai jarabawa. Wani mijin komin biyayyar da za a yi mai, shi ma kanshi ba yin kanshi ba ne, sai ya dinga yin abubuwan da ba su kamata ba. Haka kai ma za ka ga mace tana ma biyayya amma sai ka rasa gane yadda abin yake tafiya. In sha Allahu ko maigidanka ko mahaifinka kuna samun matsaloli, ko wani ubangidanka ko wani mutum daban, to ga sirri nesa ta zo kusa in sha Allahu. Sirri ne mai sauƙi kuma mai ƙarfi in sha Allahu. Za ka samu jajayen kyandira guda bakwai. Kowanne kyandir guda ɗaya za ka rubuta masa wa alƙaitu alaika muhabbatan minni. Za ka buɗe wannan mimun mimun ɗin sai ka sa sunan wanda kake so ka mallaka a ƙasa, sunanka a sama. Sai a zo daidai 12 na dare sai a kukkunna su duka guda bakwai ɗin, sai a fara lazumin wa alƙaitu alaika muhabbatan minni. Za a yi shi ƙafa 100,000 da 20,000 da 4,000, adadin mursalai kenan. Eh, wannan sirrin yana da matuƙar ƙarfi sosai. Da an kammala shi washe gari sai a samu abin yanka a yanka a gasa a yi sadaka. Baƙaƙen zabi guda bakwai.
Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.